Wannan zuwan da na yi, kaga bincike ya tabbatar da cewa wannan Banu Shaiba ɗin da Annabi ya ce ba wanda zai kalli wannan makullin a gurin ku sai azzalimi. Waccan zuri'ar ta farko har zuwa yanzu fa su suke riƙe da makullin ɗakin Ka'aba fa har yanzu. Tunda Annabi ya ce ba wanda zai karɓi wannan makullin a gurin ku sai azzalimi, wallahi har yanzu a Saudiya, daga jikoki zuwa jikoki zuwa jikoki, har yanzu wannan kabilar ita take riƙe da makullin ɗakin Ka'aba. Kaga a gwamnatance, a tsarin ƙasa, ta fuskar nasaba an san su. To haka waɗanda suke da alaƙa da nasaba da gidan manzon Allah, nasaba ta gaskiya, wallahi an san su. Kuma ni na ga wasu daga ciki da idona, wasu ma mun yi sallah da su a masallaci ɗaya. Sharifan ne na gaskiya, rasamiyan a gwamnati tana sane da su waɗannan cewa jikokin Annabi ne, suna da albashi tsaye a tsarin gwamnatin ƙasar. Da ka ga sun shigo masallaci, an yi sallah tare da su, su gama abin da suke, kowa ya kama gaban shi, ba wanda ya mayar da su a matsayin ababen bauta da neman dina aka gansu a faɗa ya musu sujjada, ai ga jikokin annabi. Sai nan kamar yadda wancan ya faɗa, wannan shegantakar ta ganin Annabi zaka ga ko a Makka da Madina ba a yin ta sai a Najeriya. Duk wanda ya motsa, ya motsa, ya motsa, sai ya ce kawai yayi mafarkin, ba yayi mafarki ba, Annabi ya zo gurin shi gaba da gaba sun haɗu. Haka ake wannan shigantakar a ƙasar nan, abin da ake yi kenan. To kun ga yanzu yadda wannan ya faɗa, ka zo ka ce wai idan aka ja ka kai wa mutum mudun shinkafa ya fito ya karɓa, wai Annabi ne ya fito ya karɓa. Kuma wai sai na ga mai wannan magana ko yana cikin masu daga kwali, wai an ci mutuncin Annabi saboda kawai shigantakar da ake. To sai ga tawaga ta su wai sharifai ne a Kano, wasu ma sun je sun kai korafi wai an taɓa kakansu. Kaga yanzu magana ta tashi ba ma rigima ba ce ta addini, magana ce ta cewa an taɓa ainihin wato kakansu. Magana ce ta nasaba yanzu ake, ba magana ta addini yanzu ake ba, haka suke faɗa. To sai abubuwa sai zamanto suna ɗaukan wani yanayi wanda sai a hankali. To a ƙarƙashin wannan ne dama mu muna karatu kan wannan aƙidar. To akwai bambanci tsakanin karatu da hayaniya. Su mutane hayaniya suke so a ta yi, mu kuma dama saboda muna so a gane munin aƙidar, shi yasa muka ɗauko littafi muke kawa tiryan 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 don a gane munin wannan aƙidar. To za mu ba da misali daga cikin misalai. Kai har al'amari sai da ya kai hatta 'yan Shi'a ma sai da na gansu, wai su ma sun yi tawaga sun ji wai don a yi wa Malam Abdul Jabbar adalci, kuma a tabbatar da cewa wannan wanda ya taɓa Annabi an ɗauki matakin a kan shi. Bari ku ji kaɗan, ina rantse muku da Allah, ko wanda in ana maganar Annabi na ji sun sa baki, mamaki ma nake yi. Yanzu na ba da misali na ce Makka da Madina, wanda nan ne wahayi ya sauka, Annabi ya ƙare rayuwarsa. Yanzu da za a ce yanzu a ɗauko malaman da ke rayuwa a Makka da Madina a matsayin nan ne mahbatul wahayi, a ce to a kawo su Najeriya a yi muƙabaloli tsakanin ahli sunna da 'yan bid'a, su ba gwamnati a rubuce cewa aƙida kaza ita ce daidai, su ya kamata su gaba da karantar da mutane, aƙida kaza ba daidai ba ne. Dala 'yan bid'an Najeriya kuna ganin za su yadda? Za su yadda? Ba za su yadda ba. Bari ku ji kaɗan daga cikin aƙidun waɗannan mutanen, wayannan 'yan Shi'an, kafin in dawo kan 'yan ƙala ƙato in haɗa da wasu abubuwa. Yanzu wannan ɗaya daga
Ina gaya maka ina cikin masu la'ana Abubakar da Umar ba a sallah na da duk motsi na ko bukatu gare ni ga Allah ta tsoke, sai in tsine ma Abubakar da Umar dan in samu fatahi ga Allah. Ni ina cikin masu yi, ban gaya maka ba.
Haka nake bautan Allah, kuma haka nake so in haɗu da Allah ina la'anan su.
To yanzu malam.
Hadhihi hiya shi'a. Kun ji yana cikin masu, na rantse da girman Allah babu wani ɗan shi'a wanda ba wannan bace aqidarsa. Wanda kaga bai faɗi wannan ba, sai dai taqiya da munafunci ta hana shi faɗa. Barin dawo da shi farko ku ji.
Ina gaya maka ina cikin masu la'ana Abubakar da Umar ba a sallah na da duk motsi na ko buƙatu gare ni ga Allah ta tsoke sai in tsine ma Abubakar da Umar dan in samu fatahi ga Allah. Ni ina cikin masu yi, ban gaya maka ba. Haka nake bautan Allah, kuma haka nake so in haɗu da Allah ina la'anan su.
Kun ji mutanen da suke kwance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a inda yake da alaƙa da aljanna a duniya, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Ga annabi, ga Abubakar, ga Umar a baya. Da kun ji ya ce wai yana neman buƙatar sa ne zuwa ga Allah ta hanyar la'antar mutanen da ke kwance tare da manzon Allah. Wai kuma wai masu wannan aƙidan ne, wai su ne kuma za ka gan su wai haddasu wai an taɓa janabin annabi, wai sun tafi ba annabi kariya. To bari zan zo za ka yi magana akan ɗaya.
To yanzu malam, tambaya ta ta huɗu.
Ina jin ka.
Su fa sahabban nan fa tun a cikin Alƙur'ani Allah ya tabbatar musu da an ba su certificate na aljanna da ake yi.
Gwada ne.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gwada mini certificate ɗin, ba ni certificate ɗin, gwada, daga min.
Wannan certificate da annabi ya ba su.
Daga mini certificate ɗin in gani, daga mini shi in gan shi, ban gan shi ba ni, daga mini shi.
Aya ce guda wacce ake ciki wanda aka ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Ya zaka da wannan aya da take cikin Alƙur'ani?
Fasara in jiya.
Su yarda ne kuma Allah ya yarda da su.
A'a, ba kace radiyallahu anhum.
Wa radu anhu.
Wa?
Wa radu anhum.
Waraduhu ko warad eh? Ka san a ɗan uwana, ba ni dai ke magana da kai ba.
Na sani ai.
To tun da haka ne ya kamata abin ya fitowa da domin iyaye da kai tambaya, iyaye da zani baka ansa yadda ka karanta ka ne za.
Na labarin tambaye ku, duk ƙasar nan waye zai iya kawo mana kaset awa 1 da wani ɗan shi'a ya taɓa yi don ya faɗi tarihin sai na Abubakar da alherinsa da gudunmuwar da ya ba musulunci? Duk ƙasar nan waye zai kawo mana kaset awa 1 da wani ɗan shi'a ya taɓa yi awa 1 don ya ba da tarihin sai na Umar da alherinsa da gudunmuwar da ya ba musulunci? Duk ƙasar nan waye zai iya kawo mana kaset awa 1 da wani ɗan shi'a ya taɓa yi don ya faɗi tarihin sai na Usman da gudunmuwar da ya ba musulunci? To ka dawo kan Nana Aisha da Hafsa, ba su da wannan fa. Bishe yasa masu ɗauko da gingimin cewa wai a zo a haɗa kai, in za a haɗa kai akan maslahar ƙasa ne ma da ya fi. Ita maganan haɗa kai akan ƙasa, ko wanda ba musulmi ba ana haɗa kai da shi. Wani bala'i ya taso ma ƙasa, to kowa ya taru ya ba da gudunmuwar shi a tsaye da bala'i, tunda Allah ya haɗa zama guri ɗaya. Amma kana da wannan aƙidar, mutum na da wannan aƙidar, ya ce bai yarda da musulunci sai na Abubakar ba, kuma ka ce wai ka kira ni taro wai in zo wai mu haɗa kai da shi kuma akan addini. Akwai ma renin wayo da rashin sanin ciwon kai a ciki. Alfazazi cewa i ala fatadana al-khalqu duna irtifa'ihi faman najmu illa waqi'un an yafa'ihi. Sai ce fa amma man ista'sa fa nahbu misa'ihi. Sai ce subatuhum. Me yake nufi da subatuhum? Jama'atuhum almutafarriqa, jama'ar sahabbai ko jama'ar annabi wacce take warwatse, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum fanfuru subatin aw infiru jami'a. Subat shine waɗanda suke warwatse. To subatuhum, jama'ar annabi wanda suke warwatse, ya ce kullifat bittiba'ihi, ai an haɗa kansu ne saboda bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa jam'u rasulillahi la yatasha'asu, taron jama'ar annabi wanda bin annabi ya haɗa su, to ba za su watse ba. Amma idan ba bin annabi ya haɗa al'umma ba, wala ko an haɗu sai an watse. Dama haɗin kai aka haɗa yi. To wannan kaga yana maganan cewa ina maganan certificate ɗin.
Na ce an ba su habbai yan aljanna ne, a nuna mai kaza kaza. To bari ka ji maganar da tafi wannan muni ma da yake yi, bari ka ji.
Aisha munafuka ce, almudana min fawqi sab'a samawat. A sama Allah ya ce mana ita mai laifi ce. In tatuba ila Allah faqad sagat.
Kaga Aisha munafika ce. Matar manzon Allah fa, wacce annabi ya koma zuwa ga Allah yana tsakanin kirjinta da cinyoyinta. Yau dan shi'an da aqidarsa yana kallon wannan matan munafika. Duk wanda kaga bai fito ya faɗa ba, ƙarya yake, sirri taqiya ta hana shi faɗa. To wai kuma yau wai shine zai zo wai ai kowannen mu nan a matsayinsa na magidaci da yake da iyali, kowa ya sani akwai abin da a yi ma iyalinka gara a yi maka. Haka ne? Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana duniya, akwai abin da shi in kama yana iya kawo da kai, amma an kai ma iyalinsa ba zai iya haƙuri ba. Shi yasa hadisatul ifki da ta faru da aka yi matan manzon Allah ƙazafi, ai manzon Allah da ya zo ya hau munbari a masallaci cewa yake yi: "Man ya'zuruni, wa zai ɗaukan mun mataki, mabrajulin balaga azahu fi ahli baiti, akan wani mutum wanda cutarwarsa ta kai ga mutanen gidana?" Yanzu kaga wannan yana ce mata munafaka almudahana. Bari ku ji maganganunsa.
Ma babu inda Allah ya su ba a ɗabi'an Alƙur'ani, in wani yayi laifi ya tuba, Allah yana faɗi Alƙur'ani. Babu inda Allah ya faɗi tubanta a Alƙur'ani. Ya faɗa mana karkace zukatan su dawowa ba aya.
Ya yi amfani da kalman saga. Allah da ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum, su suna fassara shi muguwar fassara. Alfazazi yana faɗa a cikin ababen da yake ainihin wato faɗa, yana faɗa cewa mahabbatuhu dinun zaka wa khaliqatun wa madahi li haqqil hubbi fihi haqiqatun satujza bihi nafsun ilayhi mashuqatun. Sai ya ce sanaya sana'i in zahabtum war rasu. Sai ya ce fa aqsim alal jadwa falasta tuhannasu. To da ya zo yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya zo inda yake cewa madihu suwal muktari bil aqli ya'bathu wa aktsaruhu jahalun bihi al mar'u yarfusu. Sai yake cewa wato fasiru bi madhil hashimiyya wa haddisu. Har ya zo inda yake cewa yafusu bihil musgi lahu wal muhaddisu. Mai yaban yafusu bihil musgi, wanda ake yaban manzon Allah yake karkata zuwa gare shi da mai ba da labari. To kalman asga yusgi, akan ce asga ya karkata. To da ka fassara cewa in tatuba ila Allah, idan kuka tuba zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukum, ana nufin zuciyarku ta karkata zuwa ga alkhairi, saboda tuba alheri. Tunda in ta tuba sharadi ne, dole kuma yana da buƙatar jawabin sharadi. In ta tuba ila Allah faqad sagat qulubukum, in shi'a sai suke fassara wai zuciyar matan annabi ta karkata zuwa ga kafirci saboda mugun nufi akan matan manzon Allah. Haka fa suke fassarar nan fa. To bari mu ci gaba da yin shi kuji abin da yake.
Yake kawo muna. Saboda haka munafuka ce, in bata daina munafucin ba, ta ci gaba da wannan kulle-kulle da gaba ga da Fatima Zahra da Imamu Ali da iyalan gidan manzo Allah da wannan mun ce munafuka ce. Ba ruwan Allah da kawada ko shi yana ganin addinin bai babu Aisha, to shi ke ganin haka munafuka ce, ba ita ba, uban ma munafiki ne. Sai ne wannan shi ne, ba wai son rai mun ba ne.
Wanda munafika ce, ba ita ma munafika ba ce, ubanta ma munafiki. Wannan fa ita ce aqidar Shi'a fa. To shi yasa sai kai mamaki a zo ana maganar annabi da kare mutuncin annabi, wai sai kaga wadan Shi'a wai hadda shi shine wai cin danko hadda su kaza. Eh, bari mu ji.
Ba makwabciyar mu bace, ba ɗan garin mu bace. Kin ahlul bait sai take Allah mu da ita, shine dalilin mu. In ya iya kawo dalilin ba makiyar Allah da manzan Allah ba ne, kenan muna iya magana da shi. Amma in bai iyawa, ya bar mu tsinan naci. Wannan shine.
Kun ji ba? Ina rantse muku da Allah wanda ya tsaye da sammai babu ginshiki. Billahi allazi, wannan aqidar da yake faɗa cike take da littattafansu. Kuma na rantse maka da Allah, duk ɗin shi'an da kaji ya ce ba haka ba ne, sai dai taqiya ya sa ya ce maka ba haka ba ne. Wai wanda yanzu yau yake kallar matar annabi a matsayin tsinanniya la'ananniya, Ubanta munafiki, ita ma munafika ce. Wai yau shine wai zai kinkima rauni saboda kawai an rena addini a Najeriya. Ka gan shi wai an ba shi dama wai a saurare shi, wai ya zo kare annabi, saboda tsabar renin hankali da renin wayo. To zan dawo, bari mu ci bari suka gaba da ji.
Ita Aisha tarko Muawiya yayi da ita. Ya ɗana ma Imamu Ali tarko ne, kuma shi nasara akan Imamu Ali.
Wasu maganganun ma ƙara saddin su bai ma da daɗi wa in ba ya zama dole sai ka kunna irin wannan ba don isar da saƙo. Wani ya zo mutanen da annabi ke kwance da su, irin sai na Abubakar, irin na Aisha, a ci ana faɗa irin waɗannan kalmomin. Amma waɗannan ƴan ɗariƙun da yake munafukai ne galibin su, wasu ba duka ba, akwai masu son gaskiya kuma akwai masu yaƙar wannan aƙidar. Amma wallahi a haka akwai waɗanda suke ganin gara waɗannan ƴan shi'an da Ahlus sunna, haka suke gani. Yanzu abin da zai ba ku mamaki, ku duba ku gani fa, ƴan Kala Kato fa wai yanzu wai da rigiman nan ta taso, wai sai ga wasu daga cikin ƴan ɗariƙu wai suna kira wai ƴan Kala Kato su zo su kawo musu ɗauki, wai a yaƙi wannan, wai ya zagi annabi. To akwai kiran da nake so in yi a kansa, akwai kiran da nake so zan yi yanzu kwanan nan cikin ababen da na faɗa. Wannan maƙadiyar da kake gani ba sabuwa ba ce na tuhumar yanzu Dr. Ahmad Ambamba da dattakonsa da sanin ya kamatansa da shekarunsa da ƙwarewarsa wajen da'awa da sanin ya kamatan shi, shekarun da suka fara da'awar Dr. Ahmad Bamba ya zagi annabi, jininsa ya halatta. Wataƙila wasu a nan gurin ko duniya ma ba su ba. Kuma a lokacin me ya faɗa? Sawi ne ya yi magana, Dr. Ahmad Bamba ya zo ya ce wannan maganar da Sawi ya faɗa, ya ce attamassuku, riƙo da zahirin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, Sawi ya ce wannan shine asalin kafirci. Sai Dr. Ahmad Bamba ya ce wannan maganar da sa akan wannan aka ce jinin Dr. Ahmad Bamba ya halatta. Ga maganar da yake faɗa a nan wajen, akan wannan suka ce jinin sa ya halatta.
Sai Kano aka tashi, ƙungiya ɗaya ce, ba sauran ƙungiya ɗaya ce ta tashi, ba hayaniyar da ba a yi ba, ba zage-zage da ba a yi ba, har aka ce jini na ya halatta. Ba ga wani ba, saboda me? Saboda mun ce kuskure Sawi da yake la yajuzu al-amalu bi zahir al-Qur'an, fa inna al-amala bi zahir al-Qur'an huwa ainul kufr. Suka tara muridansu, ƙungiyoyinsu, ga wannan ya zo yana zagin annabi. Abin da suka faɗa.
Kun ji a cikin maganar Sawi, maganar annabi ma bata shigo ba. Magana ya ce bai halatta ba yin aiki da zahirin littafin Allah da sunnar annabi. Yin aiki da zahirin littafin Allah da sunnar annabi, shi Sawi ya ce wai wannan shine ainihin kafirci. To wannan maganar da Dr. Ahmad Bamba ya ce ba daidai ba ne, akan wannan fa suka ce jininsa ya halatta ba. Sai suka raba, sai suka ce ya zagi annabi tun a wancan lokacin ba. So maganar wane ya zagi annabi, in dai a wajensu ne, ba kasuwa ba ce da ta fara yau.
Duk abin da za a yi maka za ka iya yafewa, amma duk wanda ya ce ba ka so annabi ko ka zagi annabi, Allah ya haɗa ku ranar tashin alkiyama sai an yi bayani. Ba zage-zagen da ba su ba. Yanzu zage-zagen ina su koma?
To kun ji.
Kano aka tashi.
Ku duba ku gani, kusan ko da ya rasu, mafi ƙarancin wanda zaka iya cewa sunan so'insa a Najeriya sai da irin su Ɗahir Bauchi, su ne wanda zaka iya kwatanta a matsayin tsaransu, wanda hatta hadisan da yake ganin kada ya fassara ya zamanto mutane ba su fahimce shi ba sa matsala, in ya zo in aka ja larabcin ko sai tsallake ku fassara baya. Amma tare da wannan taka tsantsan da komai da komai, mutanen nan sai da suka raba mai kin annabi cewa da zagin annabi da cewa kuma wai jinin Dr. Ahmad Bamba ya halatta, sai da suka yi wannan. To shi yasa ya zama wajibi gare mu kwanan nan, kamar yadda na fara bayanai a wasu gurare, da izinin Allah dole a yi bayani. Kuma rigima ce, abubuwa na tatsuniya wanda ba zai ma taɓa yiwuwa ba malam.
Sai ka ji su. Allah ba azzalimi ba ne kamar yadda muke faɗa. Kamar yadda na faɗa jiya, wallahi Allah ya san ma muna son manzon Allah. Abin nan da suke ta rabawa, suke ta ƙarya, suke ta kasuwanci da shi, suke biyan buƙatar shi, shi yasa shi kuma Allah ba zai yadda a bar duniya ba sai ya tabbatar wa da duniya suwaye masoya annabi na haƙiƙa, suwaye ke kasuwanci da rigar annabi. Sai aka fara matse wasu a cikinsu, maganganun su miyagu suna bayyana akan annabi, wanda kuma waɗannan maganganun da akan Ahlus sunna suka bayyana, to da wani nan take za a tashi a je a rusa gidan shi, ko bincika ma ba za a yi ba. Ai na faɗa, na ce ga Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa cikin tafsirin shi, ya ce annabi yana cikin jahilai. Kuma ko kwanan da nan ɗauko na karanta, kun ji wani wanda ya fito ya ce maganar da na faɗa ƙarya ne, ba ta a littafi, Inyas bai faɗa ba. Na ce yanzu yau da a Raddul Hazhan Malam Abubakar Gumi ya rubuta ya ce Inyas yana cikin jahilai, me kake tsammanin zai faru? Na rantse da Allah, da yanzu mutanen nan suna zanga-zanga cewa in ana so Najeriya ta zauna lafiya, wallahi sai an haramta littafin nan a ƙasar nan, an daina shigo da shi da karantar da shi. Wallahi da yanzu sun yi wannan. To wannan, bari ku ji wannan tatsuniyar daga cikin tatsuniyoyin da mutanen nan suke. Zan zo kan waccan matsalar.
Haka aka yi. Shehu Tijjani ya zauna, bayan ɗan lokaci kaɗan cikin watan Almuharram, sai manzo Allah ya ce masa, wani ka gayyaci mutum ɗaya, za a yi taro a Arfa, zan naɗa ka kai ne gausun lahil azam, kai ne khatimul awliya il muhammadiyyi, amma ka gayyaci mutum ɗaya, kuma da daddare za mu yi taron 12:30 na dare. An yi wannan taron 12 ga watan Almuharram da daddare, ana kiran daren Lailatul Khilafatul Muhammadiyya. Lailatul Khilafatul Muhammadiyya haka ake kiran daren. Sai Shehu Tijjani sai ya gayyaci Ali da Harazu, sai ya gayyace shi, da lokaci yayi sai ya kama hannun shi ya riƙe, sai ya ce ka rufe idon. Da ya rufe ido suka yi taku ɗaya, biyu, uku, daga Morocco zuwa Arfa, taku uku. Ka san me suka yi? To haka.
Ina la'amma a ɗariƙa ba, ina za ka samu irin wannan tatsuniya? Wai an yi taku uku daga Morocco zuwa filin Arfa. Kuma koya aka gane daidai 12:30 ne wancan lokacin da ba oho. Eh? Kuma mutane su zauna suna saurare ba. Da ko wani abu da nake so zan ja hankalin gwamnati a kan shi, musamman gwamnatin, duk da bani da tabbas ina ne, amma na fi kyauta zaton a jihar Katsina ne. Amma kafin wannan, don in tabbatar muku da cewa mutanen nan ba annabi ba ne a gabansu. Usman ɗan Gungu gashi nan, wa ma qauma Lutun minkum bibai. Da Malam Lawan ya zo yana faɗa a wannan siyaƙin na dabbobi dan ya kore ba dan ya tabbatar ba, suka ci ya zagi annabi. To bari ku ji abin da ɗan Gungu ya faɗa, wanda da wannan za a yi ma mutum hukuncin ya zagi annabi a mai ciki hukuncinsa kisa. Ɗan Gungu yana ciki. Amma wa'annan mutanen da yake munafukai ne da yawansu, ba su ma kwata-kwata. Kuma shi wannan ya yi maganan nan fa da daɗewa fa. Bari ku ji magana da ɗan Gungu yake faɗa a nan gurin, bari ku ji abin da yake faɗa.
Kuma maulidi addini ne kimarsa? Birthday ne, ko an ne zai haɗa ko ya ce shekaransa 70 a zuwa ciko, bai cikin addini. Da maulidin
Kun ji, shi maulidi a addini mai kima? Sai ya ce babde ne. Sai ya ce ai ko arne zai iya haɗa shi ya kira ya zo a citu. Yanzu a cikin siyaƙin magana shi ya shigo da magana arna ko bai shigo ba? Ya shigo. To bari ku ji abin da yake faɗa.
Da maulidin Ibrahim Kaula da maulidin rikakken wani ƙaton kare duk ɗaya ne kawai, ba wani bambanci. Yan iska ka taru kai aikin ba addini.
Kun ga sai ce da maulidin annabi da maulidin Shehu Ibrahim ya da maulidin wani rikakken kare, duk yan iska ka taru kai aikin su. Kun ga sai da ya kira annabi, sannan a siyaƙin magana shi ya haɗa da kare.
Sannan kuma ya kira kalman cewa duk aikin 'yan iska kai kai aikinsu. Lala, kun ga waɗannan 'yan ɗariƙun sun tada hankalinsu akan maganar ɗan gungu? Dan Allah mu ƙaddara cewa waccan magana tana da matsala, da wannan da a cikin maganar hadda kalman iskanci sai da ya kawo. Sannan da buga misali da kare. An fahimta yi? Da wannan misalin da yi, wanne ne ya fi zama a shaddu?
Addini shine Qur'ani. Kuma maulidi addini ne kimarsa. Birthday ne ko an ne zai haɗa ko ce shekaransa 70 a zuwa cikin bai cikin addini. Da maulidin Annabi, da maulidin Ibrahim Kaula, da maulidin rikakken wani katon kare, duk ɗaya ne kawai, ba wani bambanci. Ɗan iska ka taru kai aikin ba addini ba ne. Addini shine Qur'ani.
Da kun ji, da maulidin Annabi, da maulidin Inyas Ibrahim Kaulaha, da maulidin wani rikakken katon kare, sai ya ce duk ɗan iska ka taru kai aikinsu ba. Amma dan Allah, kun ji wannan yan ɗariƙun sun tada hankali kan wannan, sun ce ɗan gungu ya zagi Annabi. Amma sai ga mutum munafiki har da wani kuka kifi, shi wallahi ba zai haƙura ba, an taɓa alfarma ma'aiki. To da kawai mutanen nan wasu daga cikinsu shakiye ne malam, sun iya shakiyanci. Abu na ƙarshe da zan ja hankali a kai in koma in ja littafi ko ya yake muje, shine akwai wani yaro, wannan zan ja ne don a fahimci abin ya shiga babin tsokana. Yanzu yau da Allah, a cikin dokar ƙasar nan ba akwai mutunta addinan juna ba? Yanzu yau da Allah, idan na ɗauko baro sai na cika Bible da shi, na sa Old Testament da New Testament, ko kuma na ɗauko goruba ko wani abu dai da ake ba mutane, sai na cika baro da shi, sai yana bi unguwa unguwa ina cewa wanda yake da Bible Old Testament da New Testament, da Allah ya kawo, za a ba shi goruba a madadin Bible ɗin. Tsakaninku da Allah, wannan tsokana ne ko ba tsokana ba? Eh, to shi wancan zindiƙin na Katsina, da Kiristoci ne yanzu wani ya fito yake bi ƙofa ƙofa ya sa goruba a baro yana cewa a kawo Bible Old Testament da New Testament, zai bayar da goruba a madadin Bible, da yanzu ya yi ya ce tsokana ne wannan, haddasa fitina ne, rashin son zaman lafiya ne. Yanzu yau hatta kai ga shi yasa na rantse muku da Allah, in ku ga mun zauna lafiya a ƙasar nan, sai dai in Allah ya ga dama ya mana alfarma kawai. Amma wallahi tsokanar da ake wa Allah da Annabi da addini, su kuma galibin shugabanninmu maslahar su ta mulki in ba ita aka taba ba. Yau inda wani gwamna daga cikin gwamnoni wani zai biyo ya cika baro da wani abu wanda ake ba yara, yana sanar da mutane, yana cewa ga wani abu wanda ya shafi uwar wannan gwamnan ko uban wannan gwamnan, in yaron ya kawo za a ba shi goruba. Kuna ganin akwai wanda ya iya wannan a awa 24 gwamnan jihar bai ɗauki mataki a kansa ba? To sai addini, bari ku ji, ai ko abu wanda ba musulmi ba yake bauta ma, akwai ka'idan wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan. Bari ku ji wannan yaron abin da yake kuma yayi su fa, yana da feji ba ɗaya ba, ba biyu ba fa. Sannan gwamnati tana kallon wannan abin ta zara mai ido, sannan ba a yadda cewa wannan abin tsokanar wasu masu addini ba ne. Bari kunna ko guda biyu ne ku gani.
Buhari, Muslim, Tirmidhi, Tahawi, Abu Dawud, Abu Hanifa, a kawo sabulu ko tulu ko omo.
Kun ga abu nan ya cika baro, sai ce Buhari, Muslim ko Tirmizi ko wani littafi daga cikin littattafan sunna, wanda yake da shi ya kawo, zai ba da omo ko sabulu. Inda Allah yau idan Kiristoci aka yi ma haka, wani ya cika goruba da wani abu ko sabulu ko omo, yana bi unguwa unguwa yana cewa da Allah wanda yake da Bible Old Testament ko New Testament ya kawo, za a bashi sabulu ko omo. Dan Allah, kuna ganin a awa 24 wani in ya fara yin haka, gwamnati za ta ɗauki mataki a kan shi ko ba za ta ɗauka ba? Saboda ta san me yake yanzu.
Ba magana ba ce ta addini yanzu, magana ce ta tsokanar wasu mutane. Amma Ahlus sunna saboda suna son zaman lafiya. To din da ake wannan haƙƙi ne, ba wani gwamnan wata jiha da wani zai fito ya makuwar shi haka ko uban shi haka akan wani abu wanda ya shafe su, wannan gwamnan bai ɗauki mataki ba, wallahi babu. Sai addini. Kun ga wannan kenan. To wannan ba shi kaɗai ba ne, suna nan da yawa.
A kawo Bukhari da Muslim a bada sabulu ko omo. Sabulu ko omo, Buhari da Muslim.
Kun gani?
A kawo Bukhari da Muslim.
Yanzu wannan magana ce ta ka buɗe littafi ka kawo hujja ce abu daidai ne ko ba daidai ba ne, ko wannan yanzu an shiga babin neman rigima da tsokana. Tunda ake a ƙasar nan ba a taɓa ma kiristoci irin wannan ba. Wani ya sa sabulu ko umu ko goruba yana bi unguwa unguwa yana cewa wanda yake da Bible tsoho ko sabo ya kawo, za a bashi Bible, a madadin Bible za a bashi goruba. Ko ba ka da insafi kaga wani musulmi ya ɗauko yana ma kiristoci haka, wallahi ka san tsokana ne. Wallahi tallahi ka san tsokana ne. Yanzu ba maganan qul fatu bit tawrati fatluha ba ne in kuntum sadiqin. Amma yanzu zaka ga waɗannan ƴan ɗari'u sun ma mai da littattafan nan na sunna tun daga Bukhari, Muslim kamar namu ne, a taɓa su ai muna jin zafin an taɓa su, a ci gaba da taɓa su. Yanzu ba magana ake mana maganganun annabi. Yasa cikin abin da suke ta ƙoƙarin yi shine sawa mutane kyamar hatta abin da ke cikin littattafan hadisi wanda aka ruwaito, wanda ke da alaƙa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gabaki ɗayanta. To wannan saƙo ne, kuma yana kyautata zaton wannan yaron kamar daga jihar Katsina yake. In gwamnatoci sun ji sun ɗauki mataki, to ya rage nasu. In kuma wata fitina ta faru, don haka ake a ƙasar nan, abin da ya kamata tun da wuri a dakatar da shi sai a ƙi, sai a bar shi har sai ya zo ya girman da sai lokacin da ya kai ga ya fara cin rayukan mutane, sannan lokacin shugabanni za su fara tunanin ya kamata. Shi wancan munafikin da kiristoci aka yi ma haka, da yanzu ya fito ya ce tsokana ne. Amma tun da ahli sunna za a yi ma haka, to a gurin shi wannan yaron yanzu yana yin haka daidai ne, ba komai in an yi haka. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To muna da maganganu da yawa, amma wasu ba yanzu ba ne lokacin yin su, na mu jira. Maganar muƙabala kuma da ake ta kururuwa, mun ga sabon salon da take ta ɗauka yanzu. Tunda wa'annan ƴan kafin sun zo sun faɗa kai tsaye, sun ce su yanzu kwata-kwata ba ma maganar muƙabala suke nufin ai ba. Kawai magana ce ta su ga abin da suke so a yi. Kawai in an zauna ka ai muƙabala, tsiye kawai za a yi. Kar a buɗe littattafai, kar a bayani na ilimi, tsiye da ma'anan kawai ka faɗi kaza shikenan mallizin ta maka dole haka ne. Na koma na sake bibiyan muƙabalar da aka yi tun daga farkon ta har ƙarshen ta, da dukkan maganganun da shi Abdul Jabbar ya faɗa, ya ba da reference da littafi da shafi da komai. Kuma in Allah da zan zo zan sake yin cikakkun bayanai da maganganun da ya faɗa da lafazin shi, mu ji cewa waɗannan maganganun tabbatar da su yayi, ya ce akwai su a littafi ko korewa yake. Dan yanzu abin da babu zai yi yanzu in ce in kore shi. Magana ce Allah bai faɗe ta ba a Ƙur'ani, ina da buƙatar in zo in ce zan kore ta? Eh, to maganar da ba a yi ba hadisi sai ka zo ka ce wai za ka kore ta. To dama akwai abin ne? Babu. To sai ya zo sai ya ja hadisi ya ba da namba da shafi da komai, sai ce an ce wa annabi kaza. Shi ne fa aka zo aka ce maganar da ka ce annabi kaza ne, eh, ya yi ƙwacen mace, ya shiga kai bara tsirara, ya kashe namiji don ya kwanta da mijinta. Irin waɗannan mace ta zo wajen manzon Allah yana mata tana masa kwarkwasa, ya keɓanta da ita, ya sadu da ita, ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji. Kuma ya ce a cikin Bukhari, sai aka ce to ka nuna gurin. Sai kuma tare da haka sai wani ce a'a, ƙage aka mai, sharri aka mai. Ina maganar sharri? Saboda haka Abinda ba kwa so ya ci gaba da faruwa shi zai ci gaba da faruwa. Duk juyin da za a yi, Allah sai ya taimaki gaskiya akan rashin gaskiya. Wannan shine mujalid tafi ko kaɗan ne. Wa min akadhibihi, daga cikin ƙarerayen da aka tuhumi Shehu Tijjani yayi, wabtira'atihi, da kuma ƙirƙirar ƙarya, qauluhu, maganar sa da yake faɗa, an qaulihi ta'ala, qala Allah subhanahu wa ta'ala: "Inna akramakum indallahi atqakum." Mafi girma a gurin Allah shine wanda ya fi jin tsoron sa. Sai ya ce: "Walaysa fi khalqillahi azza wa jalla kulliha umuman wa itlaqan." Babu a cikin halittun Allah gabaki ɗaya umuman wa itlaqan, min ba'd al-anbiya'i, bayan annabawa, min al-bashari, cikin mutane, wal mala'ika, da mala'iku, man yata'atta minhu, wanda ya shiryu gare shi, an yasila ila miqdari alf juz'in min taqwa qutbil aqtabi, wato ya kai zuwa ga gwargwadon koda yanki 1 bisa 1000 ne na takawar kutubi, wanda mu a gurinmu in ka cire annabawa.